Daɗin uban daba ya fatsallako jallayi.
To.
Eh, maji daɗin uban daba. Sardaunan Maula. Ya tsallako jallayi. Ka san cewa wai yana da tambayoyi guda 100 da zai yi mana. Kai ka taɓa ji wanda ake bi bashi ya ba da ramce?
Ba a yi.
Kowa hadisi 10 aka kawo muku bin ku bashi. Ina kai ina magana kuma ka ce kana da tambaya, kai duniya yanzu kana da wata tambaya ne? Abin da ke gaban ku yanzu, ku hidda mabiyanku daga cikin wannan kangin, shine ku taimake su. Tunda kuka ce hadisai sun zo ne bayani kan ayoyi, sai muka zaro hadisi 10, muka ce to ga hadisi 10 ku karanta ma jama'a ina ayoyin da waɗannan hadisan suka yi ma bayani.
Ƙwarai ku.
Saboda haka kai da ke da katon bashi akan ka, wa kai saka baramce? Saboda haka yanzu aikin da ke gaban ku shine warware waɗannan hadisan ƙwara 10, ku yi bayani, ku ce ai ga ayar da suka fasara. Wai ka san abin da suke rudar jama'a da shi? Sai su ce a'a, wai yanzu ya za a yi a ce shi annabi bai yi bayanin komi ba, sai kai yanzu kai ne zaka zo ka yi wa mutane bayani. Shine na gaya maka, waya gaya maka annabi bai bayani ba? Na farko, annabi ya yi bayani amma fa bai ce iyayen shi na wuta ba.
Ƙwarai ku.
Ya yi bayani amma bai ce ya rasu ya bar bargon shi wurin jingina ba. Ya yi bayani amma bai ce ya yi tsirara a ginin Ka'aba ba. Ya yi bayani amma bai ce maka ya yi fitsari a tsaye ba. Amma kuma sai muka ga duk wannan gasu nan cikin Bukhari da Muslim.
Ƙwarai ku.
Kuma ka ce mana wai su ne bayanan annabin.
Na.
Mu mun tabbatar annabi ya yi bayani, amma cikin bayanin shi bai taɓa cewa iyayen annabi na wuta ba. Kuma sai muka ga abin cikin Muslim. Cikin bayanin shi mun tabbata bai taba cewa ya fi tsari tsaye ba, sai muka ga a cikin Bukhari. Sai muka ce maka to Bukhari da Muslim ba bayanin annabi ba ne, mun yadda annabi yayi bayani, amma wannan karerayin ba a ɗauko su a ce mana su ne bayanin annabi. Ina fata an gane.
Sardaunan Maula.
Eh, Sardaunan Maula kenan. Eh, haka yake alarama. Maji daɗin uban daba, Sardaunan Maula. To ai ba kwanan nan kamance kwanan nan muka gan shi wurin shugaban ɗariƙar Kwankwasiya.
Ƙwarai kuwa.
Gunne yana ta maula, katuwar maula, yana tafko ta sosai, yana ta bayani.
Ƙwarai ku.
Yana cewa wallahi tallahi muna son ka. Ko ba shi ba ne kwanan nan, wa ya ɗauka mun manta?
Shi ne.
Magana fa tana nan. Kuma ni abin da nake so in gane, ƙungiyar ku da kuka kawo mana 1979 ko 78, tambayar da zan yi shine, ita wannan ƙungiyar wai dan Allah mai ta ƙari addinin musulunci da shi? In ka cire man abu biyu, da cin mutuncin jama'a da maula, in ka cire, wani bakon abu ta zo da shi? Sallah ce ta kawo lokacin ba a sallah, ko azumi, ko istighfari, ko karatun alkur'ani, ko biyayya ga iyaye? Duk wani abu na musulunci ina so a gaya man wani abu ta kawo wanda babu shi baya. Gaba ta ci da mu ko baya ta maido mu?
Ta rage san manzan Allah.
Cikin dai abin da ta kawo akwai rage son manzo Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba sunan nan su suke daga jijiyar wuya suna cewa duk Qur'ani ba inda aka ce a so annabi.
Ƙwarai.
To gwada man aya da ta ce a kishi.
Babu.
Tunda ai magana dai biyu ce, daga so sai ki.
Ƙwarai ku.
Eh? Saboda haka ni in ka cire man abu biyun nan, ka cire maula, ka cire cin mutuncin masu mutunci, gaya man abin da ƙungiyar ku ta kawo dan Allah a shekaru 40.
Gaskiya ne.
Eh? Ka cire bazuwan makamai hannun jama'a, mine ne ta kawo?
Ƙwarai ku.
Hmm?